Ƙungiyar IMWAN ƙungiya ce da aka ƙirƙira sama da shekaru da dama da suka gabata domin tallafawa mata musulmai da marayu da marasa ƙarfi da gajiyayyu. To a ranar Lahadi da ta gabata shugabannin wannan ƙungiya suka shirya wani gagarumin taro a ɗakin taro na Arewa House. Taro mai taken gudunmawar da ya kamata matasa su ba addinin Musulunci. To shirin Gari Ya Waye mun samu halartar inda aka gudanar da wannan taron, kuma isar muke da wuya shugaban matasa na wannan ƙungiya shine ya tashi ya yi jawabin maraba da baki kamar haka.
Ina amfani da wannan dama domin in yi ma iyayenmu manya-manyan baƙi barka da zuwa wannan taro. Daga ciki akwai shi Grand Kadi na Sharia Court of Appeal da ke FCT Abuja, babanmu kuma kakanmu, da kuma wanda zai ba mu kasida a wannan guri, mujahidi mai sunan Mujahidi, Professor Yahaya Mujahid, babanmu a ABU, muna maka barka da zuwa wannan guri. Ina maraba da iyayena 'yan ƙungiya na IMWAN daga mataki na ƙasa zuwa na jihar Kaduna da local government da kuma ward ward zuwa wannan taro. Ina yi ma 'yan jarida barka da zuwa wannan guri. Ina yi ma ɗaliban makarantar lafiya na wannan ƙungiya barka da zuwa wannan guri. Ina yi ma matasa na wannan ƙungiya wanda suke a bayana zuwa wannan guri. Akwai ita Amira ta ƙungiyar mu na ɓangaren matasa. Ina musu duka barka da zuwa. Ina fatan duk waɗanda Allah ya kawo su lafiya wannan guri, Allah ya sa mu koma gida lafiya.
Ɗaya daga cikin iyayen al'umma sarakuna da ya halarci wurin wannan taron ya yi jawabi a wurin wannan taron.
Wannan ƙungiya, kamar da suka faɗi, ni ma abin da yasa nake zuwa taron su yana cikin tarihi a rayuwata da ba zan taɓa mancewa da shi ba. Lokacin da aka naɗa ni sarautar magajin gari a ranar Juma'a, aiki na farko da na fara shine aikin wannan ƙungiya ranar Asabar. To wannan shine dalilin da yasa bayan an naɗa ni da kwana ɗaya aka fara aikin marayu a yankin Sabon Gari. So shi yasa dukkan taron da suke yi muna ƙoƙarin mu taho kuma mu ba da gudunmuwar da za mu iya badawa.
Daga bisani Professor Yahaya Mujahid shine wanda ya yi jawabi akan gudunmawan da ya kamata matasa su ba addinin Musulunci.
Ka yi amfani da kana saurayi, kana da ƙarfi, lallai ko baka shirya bauta da tsufa za ta zo maka. Saboda me kake so? Sai ka kalli wani irin tsufa nake so, in yi tsufa na ƙasƙanci ko in yi tsufa na girma. Domin ko dai a kashe ka wanda ba kai za ka kashe kanka ba, ko kuma a raya ka lokacin da za ka manyanta. To kaga in ka yi amfani da samartaka da kyau, ya ce ƙabar haramik, tsufa za ta zo. Idan tsufa ta zo ba a iske samartaka da kyau ba, in kaga tsohon banza lalatacce, to bi ma'ana saurayi ne na banza.
Daga nan ne aka kira wasu daga cikin 'ya'ya marayu waɗanda aka tallafa musu da kayayyakin karatu. Daga nan kuma aka kira wasu daga cikin waɗanda suka jajirce domin tallafawa marayu, aka karrama su a wurin wannan taro kamar haka. To bayan kammala wannan taron ne muka keɓe ɗaya daga cikin manya-manyan baƙi da ya samu halartar wurin wannan taro, inda muka ji ta bakinsa.
Sunana Ibrahim Rufai Imam, Grand Kadi na Abuja. Wannan taro yana da kyau ƙwarai, kuma yana kira ga dukkan musulmi ya riƙa honoring na wannan ƙungiya. Dalili ita ce direct in ka taimako ga wannan ƙungiya, ka taimaki maraya. Kuma yadda muka ga aikin su da yadda suka rubuta a bana, to dama Ubangiji cikin Qur'ani ya kore mu da mu taimaka ma marayu, saboda ƙarfin maraya wajen Allah. Shi yasa ya ce in ka taɓa dukiyar maraya, ka sani tun daga nan ba wai maganar mutuwa ba ne, daga nan ka ci wuta a cikin cikinka, kuma sai ka sadu da babban wuta.
Daga ƙarshe muka keɓe mai gayya mai aiki, shugabar wannan ƙungiya na ƙasa, Malama Rabi'atu Sufyan, inda ta mana ƙarin bayani.
Makasudin shirya wannan taro shine a mu gaya wa matasa maza da mata a irin abin da ya cancanci, rawar da ya kamata su taka a matsayinsu na matasa musulmi. Shi yasa muka kira abin the role of youth in Islam. To, wannan abin da muka yi, mun yi ne domin mu tunatar da yara, sannan kuma muka haɗa shi da cewa mu ba wasu marayu tallafi na abin da ya shafi harka na makaranta. A ƙarshe kuma muka zaɓo wasu bayan Allah wa'inda muka karrama domin mu ba su award.
To, da fatan sauran ƙungiyoyi za ku yi koyi da wannan ƙungiya na IPMAN. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.